Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ƙaryata rahotannin da ke yawo na cewa ana shirin tsige mataimakin gwamnan jihar, Alhaji Aminu Abdulsalam Gwarzo, tana mai cewa labarin ba shi da tushe balle makama. Mai magana da yawun kakakin majalisar, Kamaluddin Sani Shawai ne ya bayyana haka ga manema labarai a Kano. Shawai ya ce babu wata tattaunawa, ƙudiri ko yunƙuri a majalisar da ke da alaƙa da tsige mataimakin gwamnan jihar Kano. Ya bayyana rahotannin a matsayin ƙarya da ka iya haddasa tashin hankali na siyasa ba tare da wani dalili ba. A cewarsa, mataimakin gwamnan na ci gaba da gudanar da aikinsa yadda ya kamata tare da cikakken goyon bayan majalisar. Shawai ya buƙaci kafafen yaɗa labarai da jama'a su riƙa tantance sahihancin labarai kafin yaɗawa domin kare zaman lafiya da amincewar jama'a. Ya ƙara da cewa majalisar ta mayar da hankali ne kan ayyukanta na doka da sa ido kan gwamnati, ba wai yaɗa raɗe-raɗin siyasa ba. Haka zalika, mataimakin gwamnan bai ce komai ba game da rahotannin, sai dai majiyoyi sun tabbatar da cewa yana kan aikinsa kamar yadda ya kamata. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.